Littafi A Duniyarmu kashi na uku. Samina Aliyu ta rubuto, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Ni kuwa Ɗan Hamza sai dai in ce wa iyazu billah. Hakika wannan ma wani babban ƙalubale ne da ya yi tsamari a duniyarmu. Allah ka kawo mana sauyi, ka tsare mana zuri'armu da kuma al'ummar musulmai baki ɗaya. A littafi da ya gabata, wato A Duniyarmu kashi na biyu, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na uku. Samina Aliyu daga taskar Ɗan Hamza. Baby, wallahi gani nan a wata unguwa, I can't even pronounce the name. Kin gane? Duk yadda dai za a yi, just zan ki signing na attendance ɗin nan for me. Idan na gama abin da nake yi zan zo. Daga haka ta kashe wayarta, ta juya ta dube ta, ta mai da kallonta ga Falmata kan ta ce, "But are you sure nan ne unguwan? Kuma mota tana shiga nan?" Ai ƙaramar hajiya, sai dai ki ajiye motar ki a bakin layi, dan ban yi tsammanin mota na shiga ba. Lubuna ta dafe kanta haɗi da gajeren tsaki kanta danna security lock tare da cewa, "Falmata, mu je." Ya na fuska Lubuna ta yi tare da bin mutanen wannan yanki da kallon ƙasƙanci. A rayuwarta bata taɓa zaton akwai irin waɗannan unguwannin a cikin garin nan ba. Sai tsallake kwata take yayin da take tattara siketinta da ƙyar. Wasu samari da suke zaune a saman wata dakali a bakin kwatar ɗin sai ashar suke ta danƙa musu. Ga baki ɗaya tangaɗi yake tare da faɗin, "Kai baba, baba, ga waccar kan wai toshe hanci take ta shigo loko." A tare suka fashe da dariya. Ɗayan ya ce, "Baturiya ce, ragowar turawan mulkin mallaka ne. Kai baba, wallahi kakanninta su ne suka kame kakanninmu suka mai da su bayi, murama a kanta kawai." Sauran biyun suka fashe da dariya suna faɗin, "Eh wallahi, mu je mu kama ta mu taushe ta." Suna tafiya kawai sai gani suka yi an kewaye su. Wasu irin halittu ne tamkar durowa suka yi daga sama. Lubuna ne ta ci gaba da yatsa na fuskanta haɗi da toshe hanci tana ɓoya bayan Falmata. Allah sarki. A can cikin ƙauye kuwa, yayin da Ilham take cewa, "Kar ki damu, wata rana insha Allahu zaki ga kuma duniyar mu nan ta sauya. Allah zai buɗe miki idanunki kuma zaki ga duniyar mu, zaki gane da idonki." Ta ƙarishe haɗi da riƙo yatsun hannun ‘yar uwar tata. Murmushi Ilham ta yi tana mai buɗe manyan idanunta wadda san ba gani take da su ba, tana faɗin, "Adda Salma kenan, me zan gani a duniyar mu? Duniyar nan da ta cika da saɓon Allah mahaliccinmu, duniyar da ta cika da zalunci da son zuciya. Adda Salma, Allah kaɗai ya san dalilin da yasa ya ɗauke min ganina, sannan ko bai sa ni na gani ba, abin da nake ji daga cikin duniyarmu abin ya kasance wani yanayi. Hakan kaɗai Allah da ya albarkace ni da su wasu tarin ni'imomi ne waɗanda ƙwara ɗaya daga ciki don ya hana ni ba zan iya baƙin ciki akan haka ba, har ma da mallaka min ku da ya a matsayin ‘yan uwa. Adda Salma, Ubangiji na ya min tarin baiwa da ni'imomi waɗanda dole zan kasance mai godiya a gare shi a kullum. Don Allah ki daina damuwa da lalurar da nake fama da shi, kin ji ko ‘yar uwata?" Salma, wacce hawaye suka gama jiƙa mata fuskar ta baki ɗaya, bata san lokacin da ta rungume ‘yar uwar nata ba, suka fashe da gunjin kuka. Jamila da ke rungume da Falak daga can gefen su, hawaye ne ya zubo mata ita ɗin ma. Gashi ta lura Inno tana cikin tsananin ciwo tun jiya da Alhaji Nuhu ya mata wulaƙanci, daurewa kawai take, ba ta so ta ɗaga wa yaran nan hankali. Yanzu duk ranar da aka ce babu Inno, ta san fa nauyin yaran nan, responsibility ɗinsu duk ya hau kanta, tunda dai ƙannenta ne, ga ƙannenta, ga ɗiyarta, waɗanda dukansu tana burin ta sama musu rayuwa mai inganci. Anya zamanta haka babu aure babu kuma aikin yi zai fishe ta kuwa? To ya ma zai kasance idan kai aure, auren ma mazan da ba haka suke ba? Ba sai ka gwammaci ma kawai ka yi rayuwarka haka ba? Wasu mazan kuma ba ma baka komai za su yi ba, sun gwammace su ba ma karuwai a waje. Aikin yi shi ma idan ka nema, wani wurin a ce sai ka ba da kanka, wani wurin kuma in baka ba da kanka ba ma to ba za su baka sisi ba bare su ɗauke ka. Haba dan Allah. Wani ɓangaren kuma sai kai ɗin ɗan wane ne a baka. Wai shin yaya ma za ta yi ne kam? Kasa samo amsar da ta yi ne yasa ta miƙe ta shige ɗaki domin dubo jikin Inno. Bata san ƙannen sun fahimci halin da take ciki ba, sun gama fahimtar ta. Har yanzu cinyoyinsa.
Da kwankwasonsa ba su sake shi ba. Yana tafe da ƙyar, yana dafe bayansa da hannunsa guda, hannunsa ɗaya riƙe da ledar biredi. Mamaki ne ya cika Dini ganin motar Lubuna a fake a unguwarsu. Lambar motar ya ƙara dubawa da kyau, ya ga babu shakka motar ce. To amma me ya kawo motar ta nan? A iya saninsa dai jiya sojoji ne suka kawo shi gida suka watsar da shi, to ko a nan suka bar motar ne? To amma ai ko ɗazu da zai fita bai ga motar ba sai a yanzu. Da sauri yake ɗingisawa ya nufi kwanansu. Ke ba ki jin Hausa ko? To yau za ki ji Hausa don babanki. Yi mana rawan Aishwarya da kuma Priyanka don ubanki ko kuma jikinki. Ya ƙarishe magana ne yana tangaɗi. Ganin fa abin zai yi yawa ne yasa Falmata ta fara ba su haƙuri. Lubuna kan mamaki ne ya hana ta furta ko da kalma guda, sai na mujiya da ta zuba musu. Kai baba, tunda ba za ta yi ba, kawai mu yi mashegiya ɗaukan amarya, mu kai ta kangoncin mu je mu lale kuɗin mu, duk da dai ba kuɗin muka biya ba. Cewar ɗaya mai gashi kamar ɗan wasan tashe. Hankalin Falmata ya tashi sosai ganin waɗannan ɓata garin suna yunƙurin jawo Lubuna su tafi da ita. Bai san da ya jifa da ledan biredin da ke hannunsa ba ya nufo su a 80. Naushi ya kai wa ɗayan a hancinsa. Baki ɗaya matasan suka yi baya tare da faɗin, sai babban yaya, raini ta mana, za mu koya mata hankali ne babban yaya. Rashin hankalinku har ya kai haka? Ƙwayar ku ba ta faɗa muku daidai ko? Ba na yi muku wani akan tsare 'yan mata a hanyar nan ba ko? Ya fisge hannun, ya fisgi mayafin Lubuna daga hannunsu, ya kaɗa su, ya ce, ku ɓace min daga gani daga nan. Baki ɗaya suka soma tafiyar su irin ta 'yan daba suna faɗin, a yi haƙuri babban yaya. Dawo da dubansa ga Lubuna ya yi, wacce ke ta faman yatsa na fuska ba tare da ya ce komai bai miƙa mata mayafinta. Ya rausayar da idanu kan ya amsa. Sai da ta rausayar da idanu kai kafin ta amsa. Lokaci guda ya jefo mata tambaya, me ya kawo ki unguwar nan? Baki san zuwansa a gare ki hatsari ba ne sosai? Bata amsa ba sai jefo masa tambayan da ita ɗin matai, menene ya hana ka zuwa aiki yau? Kallon mamaki ya bi ta da shi kan ya kalli Falmata da tuni ta matsa gefe. Lallai yarinyar nan ke yar babbar renin hankali ce. Kin kai ni barikin sojoji an nakasa ni, yau kuma wai ki zo kina mini tambayar rainin hankali. Sai da ya gyara tsayuwarsa ya riƙe kunkuminsa sosai kafin ya ce, na daina aikin ne kawai. Ta bi shi da kallon mamaki ba kaɗan ba, bata ma ji me ya ce ɗin ba. Me ka ce? Ɗan maimaita. Na ce miki na bar aikin, ko ana dole ne? Ki tattara ƙafafunki ki bar unguwan nan kafin wasu su ƙara tare ki. Daga haka ya sa kai yana ɗingisa ƙafansa, ya ɗauki ledan biredinsa zai shige gida kenan, ya tsinkaye muryarta tana faɗin, ni kake gaya wa ka bar aiki? To ka sani daina aikin da kai yana nufin daina aikin mamanta ne a gidanmu. Na san ba za ka so hakan ta kasance ba. Sannan duk kwana guda da baka zo ba zan cire cikin albashinka. Daga haka ta juya ta nufi motarta. Dini ya bi ta da kallon mamaki har ta ɓace daga ganinsa. Inda a tsakar gida ya tarar da mamata ne tana yafa mayafinta, da alama ta fito kenan. Kallo guda ta masa ta lura tamkar da abin da ke damunsa. Tana zura takalminta take faɗin, Zaraddini, zan wuce na gaji, na ga jikin abbanka da sauƙi domin ya shanye kokon da na haɗa mishi. Birki ta yi da maganar da take yi ganin shi a tsaye tamkar wadda ruwa ya shanye. Dan matsowa kusa da shi ta yi kafin ta ce, Dini, yaya dai jikin naka ne? Murmushin yaƙe Dini ya yi kafin ya ce, mamata ne, Allah ya saka da alkhairi da duk ɗawainiyan da kike da mu. Murmushi ta yi har cikin ranta ta ji daɗi, tana son Dini duk da ya kasance mara jin magana. Bata taɓa haihuwa ba, amma tana jin Dini tamkar ɗan da ta tsuguna ta haifa dan girmamawa da yake mata lokaci guda kuwa. Dini, na hana kai mini godiya, idan ban yi muku ba a faɗin duniyar nan wa zan yi wa in ban muku ba? A hirɗinka da yi mini godiya, kana ji ko? To ni na wuce, ka kula da mahaifinka, zan leƙo zuwa yamma da yardan Allah. Ta ƙarishe lokacin da ta soma tafiya, Dini na biye da ita yake amsawa har ta fice daga gida. Lokacin da ya dawo cikin gida, tagumi a tsakar gida, ta yaya ma zai yi wa mamata ne sanadin aikinta, macen da ta tsaya masa sosai a kansu? Shin ya kyauta idan ya jawo Lubuna ta sa aka kore ta? Shakka babu bai kyauta ba sam. Da wannan tunani ya nufi ɗakin mahaifinsa. Tsayuwa ta yi ta ƙare musu kallo bayan tsawa da ta daka mata a karo na biyu. Kina jina? Wallahi in kika, wallahi kuma kai Lubuna, in kika kuma kai Lubuna irin waɗannan wajajen a bakin aikinki, Kafin ma na sallame ki sai na sa an ɗaure ki. Salon ki kai mini ɗiya masu maita su lashe ta. Ita ma ta ni ɗin za ta dawo ta same ni. Tsinannen yaro, daga ganinsa babu alkhairi a tattare da shi, dole na sallame shi ya bar aiki a gidan nan. Har ta juya ta soma tafiya, ta sake juyowa ta dubi Falmata da take risine a wajen, ta ce, "Idan ta ni ɗin ta dawo ki turo mini ita." Ko sauraron amsar Falmata bata yi ba ta soma tafiya tana huci. Ga ta dai kamar ka kama ta ka karya ko ka hure. A gefe guda kuwa sam Sharifa da Mami ba a sama ba ba a ƙasa ba. Sharifa da Mami dai ba a sama ba ba a ƙasa ba. Idan ka ga saman dining table ɗin nan, zaka zaci baƙin da za a yi da yawa ne, duk da ba wai wani tsantsar yawan cin abinci ba ne, ba wai tsantsar yawan abinci ba ne a kulolin, a'a, abinci ne daban-daban wanda akasari kaya ne na kalolin abubuwan Turawa, kowanne kuma tsugul-tsugul ne a cikin shi dan dishi. Nasir ya ji daɗin wannan tarban da aka masa a gidan su Sharifa. Baki ɗaya suka yi breakfast ɗin a saman dining idan ka ɗauki Azima wadda take kule a cikin ɗaki. Laptop ne a gabanta tana faman bincike a yanar gizo. Searching take yi, searching na sunan Lubuna Sa'ud Santana ta fara yi. Nan ne ta yi clicking akan Lubuna Santana bayan wasu sunaye masu shige da sunan Lubuna sun bayyana. Ta jima tana kallon hotunan Lubuna. Tabbas budurwan ba ta da makusa, masha Allah. Bayan ta gama nazari kan Lubuna ne nan ta yi zooming na bayan ta yi zooming na hotonta ne da wasu ƙawayenta, wadda ta fi ba da hankali ma ɗayar ƙawar tata da ta kusan ta san dai ko ma yare suna tare. Murmushi Azima ta yi lokacin da ta gama duk dube-duben da za ta yi. Nasir da Daɗi sun jima sosai suna tattaunawa, duk da dai kunyar Daɗi da Nasir yake ji. Nan ya sanar da shi a satin nan insha Allahu yayin shi Kabiru zai zo a matsayin shi zai yi komai. Inda Alhaji Ali Safwan ya ji daɗin haka. Daga bisani Afan ma ya shigo ya join ɗinsu, suka yi ta labari gwanin daɗi. Bai bar gidan ba sai goshin sallar azahar, inda Sharifa dai haushi kawai take ji akan ba su samu sun sha soyayya da Nasir yadda take so ba. Daɗi da Afan sun tare shi da surutu, haka ya ta lallashin ta kafin ya tafi inda ya tabbatar mata zai dawo gobe da daddare. A gefe guda kuwa yana tura mata magungunan nan ta zube su ta zubar a wajen tare da shure-shure haɗi da wani irin nishi mai ban tausayi. Kallon juna suka yi da Inna lokaci guda kuma suka tuntsire da dariya. Inna ta sa kafa ta shure ta, suka ga har bacci ya yi gaba da ita. Dama akasarin magungunan ɗin haka suke mata. Wani dariya suka ƙara yi kafin Inna ta zauna a bakin sofa haɗi da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. "Kabir, Allah dai ya ma albarka, tabbas kai ɗan halas ne wadda baya saɓa dokar mahaifiyarsa. Idan na ga Saudatu a cikin uƙuba zuciyata sanyi take yi. Tabbas yanzu ba ta da sauran hankali, mun haukata ta da ƙarfin gaske. Abu na gaba, ina so da zaran Fawas ya dawo ƙasar nan, ka ja ɗanka a jikinka kafin tsinannen yaron nan Nasir ya janye shi. Wannan shine aiki na gaba da za ka yi, ka kula da kyau." Alhaji Kabir ya yi munafukan murmushi ya shafi haɓarsa ya soma faɗin, "Inna, kar fa ki damu, na san abin da nake. Abu guda da zai min cikas shine idan Fawaz ya dawo shine kar ya fahimci ni na haukata mahaifiyarsa, zai iya tsanata har abada." Sai da ta miƙe tsaye kafin ta soma faɗin, "Ashe kai shashasha ne, to yaushe za ma ka bari ya fahimci haka?" "Inna, kar fa ki mance, Fawaz fa karatun likitanci yake yi, kuma likitancin ma na fannin yara da waɗanda suke da matsala na hauka. Ai bambancin su ƙalilan ne, tunda dai ƙaramin yaro ba hankali a gare shi ba, kamar yadda mahaukaci ma babu hankali." Inna ta yi murmushi kafin ta gyara zamanta ta soma faɗin, "Wani sa'i idan ka yi abu sai in ga kamar kana ɗan ɗauko wautan ubanka kaɗan. Kar ka damu, amma wayona da ka ɗauko ta fi yawa a tattare da kai. Ka samo likitan mahaukata ka biya shi ko nawa ne, ya zamanto shine likitan Saudat. Na tabbata Fawaz idan ya ga haka dole zai yarda. Sannan abu na gaba, ka gargaɗi Saudat idan ta sanarwa Fawaz abin da kake mata zaka kashe Nasir. Na tabbata ba za ta so abin da zai samu Nasir ba ta dalilinta, tunda shi kaɗai ne mai tausayinta. Sannan yanda ka dasa mata tsoronka a zuciyarta da rashin ɗanɗanon imanin da kake da shi, dole ne za ta yi saduda ta amshi haukar ƙarfi da gaske." Ta ƙarishe tana ƙiyasta laita, lokaci guda ta dandalawa tabar da ke bakinta wuta.
Alhaji Kabir ya jima yana murmushi cike da jin daɗin shawarwarin Inna kafin shi ma ya dandali wutar sigarin nan suka ci gaba da busawa tare. Inna, ya maganar auren Nasir ɗin kuma? Ya tambaye ta yana kuma dubanta. Ina so ya auri yarinyar ne domin akwai fansan da nake so na ɗauka a kanta. Ka san bana yafiya sam, duk wanda ya mini abu shi da danginsa baki ɗaya sai na ɗanɗana musu uƙuba a cikin ruwan sanyi. Kabir ya yi murmushi ya hura hayaƙin sigari ta hancinsa, lokaci guda ya gyara zama kan ya ce, to me ya haɗa ki da yarinyar ne? Kar ka damu da ita, ta san abin da ta yi mini, kuma sam ba na so Nasir ya auri mace mai kamun kai. Wannan yarinyar kuma da ka ganta tantiriyar ir iska ce, ita ce daidai da shi, don haka ina so ka tsaya a yi komai akan maganar auren har ya wakana. Alhaji Kabir ya yi murmushi domin ko a ɓangarensa ya tanadar da ɗaukan fansan abin da Nasir ya masa a yammacin jiya. Tabbas ba zai fasa ƙudurinsa ba, tun daga kan iyalan matar da zai aura zai soma ɗaukar fansa har ya gangaro kansa. Sai dai abin da ya bashi mamaki ganin yau yaya Kabiru har hira sosai ya zauna yake yi da shi ba kaɗan ba, abin ya bashi mamaki musamman kan maganar aurensa. Abin bai gama bashi mamaki ba sai da ya ga Inna ma yau faran-faran da take da shi. Ya sha jinin jikinsa, jin abin ya yi wani irin bambara kwai, domin kuwa har mafarkin da yake yi na iyalan gidansu sun kasance a haka yake so. Yana mafarkin iyalansu su kasance a haka. Kankace menene an soma gudanar da shirye-shirye babu kama hannun yaro. Sannan wani abin mamaki, yaya Kabiru ya rage takurawa Anti Saudat da duk abubuwan da yake da duka da sauransu idan a gaban Nasir ne. Magunguna dai bai fasa bata ba, wadda a halin yanzu ya soma juya mata kwanya. Shi kanshi Nasir ɗin bai san yayan shi na ɗirka mata magani na drugs ba, amma dai yanzu shakka babu ya ji daɗin yadda ya rage jin sautin kukanta. Da alama yayan nasa nutsuwa ya soma sauko masa kenan. Ya na fuska momi ta ƙara yi tana ci gaba da mita, ita ba ta son wannan zaƙewa da yawa ɗin. Alhaji Safwan ya yi shiru domin shi mutum ne maras son tashin hankali. Ɗago kai yayi ya dube ta kafin ya soma faɗin, babu damuwa Asma'u, kuna iya zama a gida ke da su Sharifa, idan ya so ni da Afan za mu je, amma dai ki sani auren Sharifa a Jama'are za a ɗaura shi. Kau da kai ta gefe guda haɗi da taɓe baki lokaci guda ta soma faɗin, banda ɗaura aure ma kai wahala ya yi maka yawa, ina ka ga lafiyar yin tafiya? Kana nan sai an fidda kai sai an shigar da kai, babu yadda ban yi da kai ba. Ka sai da gidan gonan nan ka huta, amma ka ƙi. Mutane sai cutanka suke san baka gani. Har ta ƙarishe masifar ta bai tanka mata ba, sai tura kekensa kawai da ya so mai lokaci guda ya fara kiran layin Afan. Wani uwar tsaki momi ta ja haɗi da ficewa daga ɗakin inda ta shiga tana tunanin maganganun da malamin ta ya sanar da ita. Duk ranar da ta kuskura ta shiga garin Jama'are, musamman da ta yi ma Alhaji Safwan Ali zai warware ya dawo kanta. Ma'ana zai samu lafiyan ƙafafunsa, ita kuma za ta zama gurguwa. Tun ba yau ba ta so ya sai da gidan gonan nan ta amshe kuɗin, ya ƙi saidawa. Ita yanzu babban damuwanta kar ya tattari auren Sharifa ya kai shi garin Jama'are. Dole za ta san na yi, dole za ta san yadda za ta yi ta ziga Sharifa kan cewa kar ta yadda a kai ɗaurin auren ta ƙauye. Da wannan tunani ta yi saduda har ta yi musu rakiya zuwa waje. Bayan Afan na driving yayin da Daji ke gefe mai zaman banza, don yanzu yana zama dole dai zai iya zama a gaba domin ya miƙe ƙafafunsa. Momi da kanta ne ta naɗe keken guragunsa ta saka a bayan mota. Sallama da juna suka yi kafin su fice suka ɗauki hanyar garin Jama'are. Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri mana, amma fa kar ki ce za ki sallami Zaharaddini, yaron abin tausayi ne. Inna ne ta sake miƙewa tsaye a kan 'yan sirarun ƙafafunta san kan kafet. Ta dubi teburin da ke gabanta ta ci gaba da faɗin, nazi, ki tashi ki bani waje, bani da lokacin surutu. Ta ƙarishe tana dangwala remote. Mama Tani ne ta ɗan girgiza kai haɗe da miƙewa lokaci guda. Gidan gonan nan ta yi nisa sosai da cikin garin Jama'are da kusan tafiyar rabin awa. Ya jima yana bin gate ɗin wajen da kallo lokacin da Afan ya ke rangaɗa hon, yayin da masu tsaron wurin ɗin suka sha mamakin ganin ubangidan nasu da kanshi ya zo. Saurin wangame masa gate ɗin suka yi suna kwasan gaisuwa. Ma'aikatan wannan gidan gonan ne suka rinka zuwa suna kwasan gaisuwa da mamakin larurin da ya sami ubangidan nasu, wadda ba su sani ba sai manajansa ne, wadda ba kowa ba ne illa ɗan uwansa Alhaji Mudi, wadda saboda tsaban bala'in mami Baya zuwa can Kaduna, a gidan shi da gidan ɗan uwansa, sai dai ya riƙa yi masa komai ta waya, ya kuma riƙe masa amanar dukiyarsa. Nan suka shiga zagaye a gidan gonan, Afan na biye da su. Bayan ta ya hanga, sai sauri take, da alama jama'an da ta gani ne ya sa ta yin sauri. Haka kurum sai ya yana son ya ga fuskanta. Sauri shi ɗin ma ya ƙara yana binta, bai san lokacin da ya rabu da Daɗi da yake tsaye jikin garken wasu shanaye ba ana masa bayani. Gabanta ne yanke ya faɗi, gani wannan mutumin ya ƙi daina binta. Dabara ce ta faɗo mata, ta shige cikin garken shanaye ta ɓuya. A lokacin da ya ƙariso wajen sai bai ganta ba, mamaki ya kama shi, to ko dai ɓacewa ta yi? Waige-waige ke yana neman ta ta yadda zai ganta. Kunshe dariyarta ta yi ganin yadda ya raba idanu yana riƙe da ƙugunsa yana furta, "To ina ta shiga?" Baki ɗaya bata san gaba ɗaya. Durƙushe take a bayan saniya guda. Ai kuwa nan saniyan nan ta yunƙura za ta miƙe, ta hantsulo, bata faɗo ko ina ba sai cikin wani rami wadda ke tara ruwa dangin kashin shanu. Ai bata san lokacin da ta sa ƙara ba, lokaci guda jikinta ya faɗo jagwab ya ba lalace. Baki hangame a ne juyo yake kallon ta, kaɗan ya rage ya runtuma a guje ba don wani abu ba, a zatonsa aljana ce. Kawai dai ƙarfin hali ne irin na sojoji ya sa shi tsayuwa. Ya ƙariso wajen da sauri ya dube ta, lokaci guda ya toshe hanci ya tare da furtawa, "Kai wari, who are you?" Yanda ya magana ne kalma bayan kalma, bata ba shi amsa ba sai kukan da ta sake fashewa da shi ya soma furta, "He he, it's okay, it's okay, ki daina kukan nan, me ya kawo ki nan?" Bata ba shi amsa ba, kukanta ta ƙara fashewa da shi tana dubansa. Zuwa wannan lokacin ya zaci kurma ce. Maganan kurame ya soma mata da hannu, lokaci guda kawai ya isa jikin wani garwar ruwa ya ɗauko ta ya zo juye mata daga kanta. Nan da tun ya fice daga jikinta, asalin kalan fatarta da kamanninta suka bayyana. Ba za a kira ta fara ba, ta fi yanayi da mutane na yankin Ethiopia. Ba ta da wani tsananin kyau, sai dai kuwa tana da siffa ta iri ɗaya da mace mai matuƙar kyau. Sannan idan ka mata kallo guda za ka ji ta shiga ranka, walau namiji walau na mace. Wannan fa baiwa ne da Allah ya mata. Ganin yanayinta ne da ya tsaya mata ƙuru kamar tsohon maye ya sa ta saurin cire kallabin da ke kanta, ta warware ta rufe jikinta da shi. Ta gwammace sumarta ya bayyana akan a fahimci halittar jikinta a ƙare mata kallo. Ware idanunsa ya inda ya soma mata maganar kurame, alamun yana bata haƙuri. Kafin ya ankara ta soma tafiya cikin tsananin sauri. Taku kaɗan ya sha gabanta, fuskarsa a murtuƙe fara faɗin, "Ko kurame ne a nan? Ban san me yasa ba ku jin haƙuri ta daɗi ba. Kuramen nan kuna da matsala." Bai kai aya ba ta hankaɗe shi ta nufi wani hanya ta sauri da sauri da tsananin sauri tamkar za ta kifa da ƙasa. Shi ma tunani yake yi a 80 ya bi ta a baya. Tarban girma inna ta yi wa Alhaji Safwan, ganinsa ne ya tuno mata da marigayin mijinta. Daɗi hawaye ya rinƙa yi, da ƙyar ya iya risina, ya iya tsaye da kukansa. Nan yake tambayan Malam Mudi ina Afan ya tsaya. Malam Mudi bai kai ga amsawa ba, Salma ta shigo cikin sauri, Afan na biye da ita. Gaba ɗaya suka bi su da kallon mamaki. Afan ɗin ma mamaki ya yi ganin dadinsa zaune a tsakar gidan. Da mamaki in nake duban Salma, kana ta ce, "Salame, ina kika jiƙa jikinki haka?" Salma bata amsa ba, shigewa ɗaki kawai ta yi da sauri don canza kayan jikinta. Afan da ke tsaye a wajen tamkar wadda aka dasa ya ji muryar Daɗi yana faɗin, "Ka ƙariso mana, Afan." Babu musu ya ƙariso ya zauna gefen Daɗi. Nan Daɗi ya gabatar da shi ga su Inno. Nan da nan shi ɗin ma aka cika masa gabansa da dangin madaran shanu. Shi kam dai Afan idanunsa da hankalinsa kacokam na ga ƙofan da ya ga ta shige. Yau dai kam dai yaushe ne kurman nan za ta fito? Tunaninsa kenan ranka ta kaf. Mamaki ne ya cika Afan lokacin da ya ga Salmata tana gaida dadinsa. Ashe dama tana ji sarai ta yi banza da shi ɗazu, kuma yin hakan da ta yi ne sai kawai sai ya ƙara ji ta burge shi. Daɗi ya amsa mata da sakin fuska kan ya dubi Inno ya ce, "Ita ce cikon ta ukun su kenan?" Inno ta jinjina kai ta ce, "Eh Alhaji, ita ce Salma, ɗiya ta biyu ga marigayi." Allah sarki. Allah dai ya masa rahama ya ɗayyaba abin da ya bari. Baki ɗaya suka amsa da amin idan ka ɗauki Afan da ke faman bin Salma da mayan kallo. Ga baki ɗaya yaran suka tattara suka nufi can wani ɓangaren da ya rage, saura Inno ne kawai da Daɗi. Afan ma ya tashi Ya fice shi da babbansa Mudi. A gefe guda kuwa, Alhaji Safwan ne ya gyara zama bisa taburmar azaren nan haɗi da ɗan yin gyaran murya ya soma bayani, wato Hajara, a gaskiya zaman ku a wannan dajin yayi yawa, yayi wani iri, duk da tsaron da ke gidan gonan nan. Yaranki baki ɗaya 'yan mata ne, wadda dukkanku kuma buƙatan zama a ƙarƙashin kulawar wani kuke. A ganina me zai hana ku koma zama a gidana da ke garin Bauchi, tun da ni ba zama nake yi ba? Shiru Inno tai tana nazarin kalamansa. Rana a tsaka su bar garin su, mahaifarsu, abinda kamar wuya, duk da cewa dangin su baki ɗaya suna ƙasar Kamaru. To amma rana ɗaya su tattara su bar gari, babu shiri, babu komai, kai abin yayi bambara kwai, duk da cewa dai Alhaji mutumin arziki ne. Jin shirun ne yasa bata ce komai ba, yasa Daɗi ya ƙara wata gyaran murya irin ta manya, kana ya ci gaba da faɗin, ba lallai sai yanzu ba, ni ma ina so idan na koma na sanar da mai ɗaki na kan batun ɗin, sannan ke ma kina iya sanar da yaranki domin ki ji ra'ayinsu su ma. Inno ta jinjina kai ta ce, eh to, wani hanzari ba gudu ba Alhaji, ba wai na ƙiya maka ba ne, kamar yadda na shaida maka. Ita babbar tasu wato Jamila bata jima da rabuwa da mijinta ba, sannan akwai ɗiyar shi mutumin a hannun Jamila. Barin mu wannan garin ka iya sa shi Alhaji Nuhu ya yi ƙaran mu a kotu idan ya ji mun tafi da ɗiyarsa wani gari, duk da dai ba wai san ɗiyar yake yi ba, amma ka san ɗan adam a yau sai Allah. Shiru Alhaji Safwan ya yi tamkar mai nazari, sai kuma ya jinjina kai ya ce, haka ne, kin yi gaskiya, babu damuwa, duk ranar da kuka yi shirin komawa can za ku iya komawa. Ya sa hannu a jikin keken shi ya ciro wani kati mai ɗauke da lambar gidansa da adireshin gidan ya miƙa ma Inno. Ga adireshin gidan, idan kuka yi shawari da yaranki, in kun yanke komawa can gidan babu matsala. Zan muku bayani. Zan musu bayani, ina mai tabbatar miki da za mu zauna da ku cikin gaskiya da amana da yardan Allah. Inno ta jima tana juya katin a hannunta kafin ta masa godiya. Wajajen la'asar suka shirin fita daga garin ɗin, daga gidan Baffa Modi ba su koma gidan gonan ba. Sam Afan bai so haka ba, ya so ya ƙara ganin Salma kafin su wuce, amma Allah bai yi ba. Sai da ya gama gana mata kalolin azaba kafin ya sauke buƙatarsa a kanta cikin wulaƙanci da cin zarafi. Gashi babu kalamai masu daɗi bare su biyo baya, sai dai na tozarci da cin zarafi. Tana jin lokacin da ya sa ƙafafu ya shure ta ya fice daga ɗakin kai tsaye ɗakin da yake zama ya huta ya wuce, ya amsa waya wadda mafi akasari daga kamfanin su ne. Daga bisani wayar Maina ne ta shigo masa, bugu biyu na biyu na uku ya ɗaga yana koɗa sa kamar yadda ya saba. Alhaji Kabir murmushi ya inda ya so sa haɓarsa, yana jin daɗin kirarin da Maina ke masa. Kana ji, ba na so a samu failure, don't let me down Maina. Da ƙarfin gaske yake magana, ina so na talauta sa, ka tabbata babu saniya ko guda ɗaya da za a samu mai rai a wannan gidan gona. Daga ɗaya ɓangaren Maina ya fashe da dariya kana ya ce, baka da kyau mai gida, za a yi yadda ka umarta. Alhaji Ali ya talauce an gama. Dariya Alhaji Kabir ya sake fashewa da shi yana jan ƙafafun shi, inda a fili kuwa ya furta, na fara ɗanɗana maka kenan Nasir, tun daga kan iyalan matarka. Zaka gane faɗa da aljani ba riba. Dariya ya sake fashewa da shi shi kaɗai har da tafa hannaye. A farfajiyar gidan ya ci karo da Nasir, alamun dawowansa kenan. Murmushi Alhaji Kabir ya sakar masa kan ya ƙarisa da sauri ya bashi hannu suka yi musabaha. Nasir ɗin ma ya miƙa masa hannu lokaci guda ya gaida yayansa. Alhaji Kabir tamkar mutumin arziki haka yake amsa gaisuwar Nasir haɗi da jinsa da hira. Hannunsa yana nan a kafaɗan Nasir, duk da Nasir ɗin ya ɗan ɗara masa a tsawo. Suka ƙarisa cikin wasu ‘'yan bukkoki wadda aka ƙawata su da kujerun shaƙatawa na alfarma. Akasarin hiransu akan auren Nasir ne, inda Alhaji Kabir ya shaida wa Nasir a satin nan za a yi ƙoƙarin kammala komai da komai ya wakana a haɗa. Brother, ka yi haƙuri da duk wani misunderstanding da ya shiga tsakaninmu a baya. Na fahimci abubuwan da nake maka a baya ba su kamata ba, ka yafe mini. Nasir ya yi murmushin jin daɗi kan ya riƙo hannun Alhaji Kabir ya ce, yaya, babu komai, ya wuce. Dukanmu ‘yan adam ne kuma muna kuskure a duniyarmu. Shi yasa hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka yar ba. Duk tsanani da wuya muna nan tare. Tsakaninmu ba zai taɓa wani ɓamɓare wani ba.
Ina roƙon Allah ya sa hakan ya ɗore tsakaninmu a duniyarmu, mu kasance cikin salama. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na huɗu, Tare Suke. A duniyarmu kenan fa. A huta lafiya.